Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shawarwar namu da zarar mun ɗora su.
Na yi matuƙar farin ciki da na iya kasancewa mutum na farko da ya fara sanin ki a rayuwa. Ina matuƙar farin ciki da jin daɗi a duk lokacin da na tuna cewa ke tawa ce ni ni kaɗai. Ba ni da abin da zan yi wanda ya wuce in yi wa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala godiya a kan kyautar ki da ya yi min a matsayin masoyiya, wanda hakan ya sa ni farin ciki matuƙa. Na kere sa'anni, nakan ji a duniya ba wani mutum mai sa'a kamar ni da ya iya samun mace kamila haziƙa, 'yar gidan mutunci wadda ta fito daga gidan mutunci, wacce aka rena gidan mutunci kuma ta san mutuncin mutane, mai hankali da natsuwa. Ke yarinya ce wadda kowane ɗa namiji zai yi fatan a ce ta iya kasancewa tashi shi shi kaɗai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake yin alfahari da shi a duk lokacin da na tuna ki a rayuwa. Na san na yi sa'a samun ki a matsayin masoyiya. Ba ina yin alfahari ba ne akan na same ki domin wata gwaninta tawa, iyawa ko kuma gazawa. Amma na san wannan kyautar ba daga ni ba ne, ba ƙwazona ba ne ko iyawata ko kuma kasawata. Kyauta ce daga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda na daɗe ina yawaita yin addu'a a duk lokacin da na yi sallah akan ya haɗa ni da yarinya 'yar gidan mutunci mai mutunci wacce ta san mutuncin mutane kamar ki. Na yi matuƙar farin ciki mai sona a ko da yaushe ba abin da zan yi daga gare ki sai dai in yi fatan alkhairi a gare ki da kuma sauran mutanen duniya baki ɗaya. Yanzu babban burina a rayuwa ɗaya ne, wanda shi kaɗai ne abin da yake damuna. Amma kuma idan na tuna Ubangiji sai in ji zuciyata ta yi sanyi domin na san cewa shi kaɗai ne zai iya cika min wannan burin nawa. Ba ni da abin da zan yi domin ba zan iya yi wa kaina komai ba, sai dai in nema daga gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Burin nawa ɗaya ne, Ubangiji ne kuma kaɗai zai iya cika min shi. Shi yasa a duk lokacin da na yi sallah nakan yawaita godiya da yin addu'a daga Ubangiji akan ya yi min baiwarki matsayin matata halak malak.
Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shawarwar namu da zarar mun ɗora.